An yi garkuwa da ƙanwar tsohon ministan wutar lantarki Adelabu da tagwayen 'ya'yanta a Ibadan. Wasu masu garkuwa da mutane sun sace ƙanwar tsohon ministan wutar lantarki kuma ɗan takarar gwamnan APC a jihar Oyo, Adebayo Adelabu, tare da tagwayen 'ya'yanta maza a birnin Ibadan. Lamarin ya faru ne da safiyar Laraba a yankin Challenge da ke ƙaramar hukumar Ibadan South West, yayin da matar ke kan hanyarta ta kai yaranta makaranta. Mai magana da yawun Adelabu, Femi Awogboro, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya bayyana cewa waɗanda aka sace su ne Mrs. Olaide Busayo Adegoke John Paul mai shekara 43, da tagwayen 'ya'yanta masu shekara 12, Peter da Paul. Iyalan Adelabu sun ce sun sanar da jami'an tsaro nan take bayan faruwar lamarin, kuma an fara bincike da ƙoƙarin ceto waɗanda aka sace tare da kamo masu laifin. Sun bayyana cewa lamarin ya jefa iyalan cikin damuwa, amma suna da yaƙinin cewa jami'an tsaro za su kuɓutar da matar da yaranta cikin ƙoshin lafiya. Haka kuma, sun roƙi jama'a da su guji yaɗa jita-jita da kuma bayar da duk wani muhimmin bayani ga hukumomin tsaro. Wannan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da nuna damuwa kan matsalar tsaro a jihar Oyo, bayan wasu hare-haren garkuwa da mutane da aka ruwaito a jihar cikin 'yan watannin nan. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga Escape.